Kaka siffarka ana kallon ka na jinka, idan kai canzawa a take kasa fahimtar ka. Kaka siffarka ana kallon ka na jinka, idan kai canzawa a take kasa fahimtar ka. Da sunan Allah na nake son fara kasida na, sirran kabin kalla ka daga ƙarfe a fahimta na. Nake son waƙewa, tsare mini motsin harshe na, da irin baiwa ta tsaron da ka baiwa ammin hubbi na. Abbasu nagartacce dattijo masoyin zaɓi na. Tsira da amincinka da ɗasu ga wanda ya burge ka, mai ranar mahashar sila ta faɗin addininka, wanda ya zo fada ka gan shi yake jin sautinka. Sahabbai alaye fitattu ne a ibadarka, sahar mataye na hakikar hasken zatinka. Annabi kaka siffarka ana kallon ka na jinka, idan kai canzawa a take kasa fahimtar ka. Idan ma na yi gaba yin baya gare ni kwatilas ne, na gaida diyar baba Umar muganin ta muradi ne, ita ce sanyin ransa shiga lamarin ta azabi ne. Idan ta yi malidifi a take ka ganka yayaye, ki ba mu daɗin tsira na mu tabbata gunki muna tare mabaruka. Ina masana siffa ta mutum, ku taho ga layinku, kashin hannayenku haɗa da kafarku da yatsanku. Sunan Allah ne idan ka haɗa daga siffarku. Ku duba ya ɓoye sunansa cikin na masoyinku, ya bayyana manzona da sunan siffar ƙirarku. Annabi kaka siffarka ana kallon ka na jinka, idan kai canzawa a take kasa fahimtar ka. Ka ɗau siffa ta mutum a jariri kafin yaye, tafiyarsa kan gwiwa siffarsa ta sunan Allah ne. Idan kuma ya girma tafiyarsa yake kan sawaye, a nan kuma siffarsa cikakka ai ta Muhammadu ne. Idan kuma ya tsufa da sanda sunan Allah ne. Ku duba. Shi dai jariri musan siffarsa ta rauni ne, idan kuma ya girma da kamala siffar ƙarfi ne, sannan bayan tsufa ya sake zama mai rauni ne. Allah da buwayarsa sunan sai bar shi a rauni ne, ya girmama manzona da kamalar siffar ƙarfi ne. Baiki kaka siffarka ana kallon ka na jinka, idan kai canzawa a take kasa fahimtar ka. Mutum da siffar sunan Muhammad sai ya fi kowanne, darajarsa da kimarsa ta dalilin sunan annabi ne. Amma kallo dabba siffarta ta sunan Allah ne. Duk an yi ma wannan domin ka fahimci mukamin ne, ka gane girmansa ka ƙara sanin shin ya yake ne maiki. Karantan ayar nan da ta yi magana kan hannaye, hannun Allah ne Allahu ya ce kuma gaggane, amma da jikin nura suka gaisa sai mu fahimta ne. Wallahi mu san girman ma'aiki ya wuce kowanne, kamar sace babu tun babun ba a furta ba in ji fada. Kaka siffarka ana kallon ka na jinka, idan kai canzawa a take kasa fahimtar ka. Har sai Suke su tare kakinsa su lashe shi, bawalinsa ta ɗauke shi ta shanye take a siffar shi. Cuta ba ta ƙara ba da shi shanye kaji buwayar shi. Bayan ƙara ƙaho jinin da ya bashi ya shanye shi. Bayan namu gwanin ina wani wanda ake yi wa haka, na ce muku kowa ne ne shi. Ba mu bayanin samu da mai kyan halaye, sunansa Muhammad ne abin godewar kowaye. Hasken Allah ne da ya haska tambayi sufaye, gatan zamani ne na kakanni har ‘ya'yaye. Alkasimu sunansa rabansa ciki har kuraye, masoyin Allah ne, masoyin bayin Allah ne, na gaban kowa ne shi matuƙar aka ce shi bawa ne. Siraɗin Allah ne kuma sannan ƙofar Allah ne, linzamin bayi ne kuma mai jan bayin Allah ne. Duk wani zancensa ku faɗa musu zancen Allah ne, kadai shi ke zance ya tabbata bar shabawa ne. Idan ka ga aiki ka san umarnin Allah ne, rahamar bayi ne shi da ya zo mana kai kuma gaggane. Tekun rahama ne shi da Allah ko ba ku gane ba, gadar bayi ne shi da Allah ba zan ɓoye ba. Surajan sunansa muniran ba wani sai baba, san ba wani tataccen masoyin Allah sai abba. Fiyayyen bayi ne mafi girma da kamalarsu, fiyayyen manzanni sharaɗin samun duka aikinsu. Kowa ma ya gamsu cikinsu shine limaminsu, shine asalin gata kuma gatan kowa mun gamsu. Mai kinsa ku ce dolo ku kira shi da suna su su su, shi baya barci kamar mu ko da yayi kwance. Irinsa guda ɗaya ne da baya sa'a a cikin zance, idan bawa ya riƙe shi a komai zaka ji yayi zarce. Matsarar alkhairi ne ta wurin sake kaiwa dace, mabuɗan taskoki suna hannunsa mu bambance. Idan har ga namu ina wani wanda ake zance, mai kau da fishin Allah ina wani wanda yake ɓance. A gidansa ake samun yankin aljanna mu bambance. Ba dan ba dan ba bara dai kai kuma bar zance, jarabawar bayi ne idan ka cinye kai dace. Bawan Allah ne da babu kamar sa lura, tsira gatan kowa da kai na fake baban zara. Baya gudun kowa da dai kuma baya yin kyara, mafakar bayi ne shi idan ka shigo baya kora. Tsaransa na Allah ne ya faɗa mana san bai ɓoye ba, da zarar yayi motsi Allahu yana kallon abba. Da sakan bai kauce ba a tare da shi bai ƙyale ba. Duk zurfin ilimi ya kasa faɗar girman baba, duk nisan matsayi yana a kasan girman abba. A gane hakikarsa ku ce musu ba dai bawa ba, madafar bayi ne ka zo ka riƙe shi ka bar wasa. Mai babbar fada cikakke baya sa'insa, ladabi kowa ke yi a fadar ba a yin wasa. Tataccen masani a komai ya cinye gasa, zakin Allah ne da ke sa arnayin rama. Takofi mai kaifi baje kauce su mutaka ma, shiryayye mai ƙarfi waye ya rage dai tanka ma. Tuni duk ka shafe su wasun su kwatake su sara ma. Santal jagayya na Khadijatu abban surkayya, mai silken yaƙi na Badar da Uhud za a yi koya. Ka ci Tabuka tuni ranar kan da kakar makiya, shi yayyo jifa Allahu ya ce ba shi ne ba. Wanga irin girma na ma'aiki ba zan ɓoye ba, ajiye kowa gefe ka kama salati gun baba. A bar na a begensa da ƙara kiran sunan abba. Kaka siffarka ana kallon ka ana jinka, idan kai canzawa a take ka.
Fahimtar ka. A ƙarshen waƙa ta, Mahmud shi dai bawa ne, amma a cikin bayi mu ce musu babban bawa ne. Zane na zubin siffa ya nuna hakan mu fahimta ne, amma a hakikarsa mu kyala sanin wane ne shi, domin shi haske ne na Allah tun kafin Baba Adamu. Sannan mu riƙe Allah mu ƙara sani shi Allah ne. A cikin ayoyinsa Mahmudu babbar aya ne, da ni a fahimta ta da ta malam ya wuce kowanne. Idan da zai zo du gaba ɗaya sai mun narke ne, a san shi a gane shi da ya yake ba dai bawa ba. Annabi kaka siffarka ana kallon ka na jinka, idan kai canzawa a take a kasa fahimtar ka. Kaka siffarka ana kallon ka na jinka.